Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin cigaba da karatun littafin mu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Zamu karanta hadisi na 53 da kuma hadisi na 54. Alhadisu salisu wal khamsun, hadisi na 53. An Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, naha anin nafki fi sharabi, yayi hani game da hura a cikin abin sha. Hasanun, hadisin mai kyau ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Al-hadisu rabi'u wal khamsun, hadisi na 54. An Iyad bin Himar, an karɓo daga Iyad ɗan Himar radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha auha ilayya an tawada'u, lallai Allah yayi wahayi zuwa gare ni cewa ku ƙasƙantar da kai, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, har sai ya kasance wani ba zai yi alfahari ga wani ba, wala yabghi ahadun ala ahadin, kuma wani ba zai yi zalunci ga wani ba. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Insha Allahu a nan zamu tsaya, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba inda zamu karanto muku hadisi na 55 da kuma hadisi na 56. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.